Nazarta Hausa Novels.
Fuskokinsu. Mama kam sakin baki ta yi bil haƙƙi da gaskiya tana kallon Umma Babba da ta yi mursisi da idanuwanta. ‘'Ya'yan Umma Babba kaf idanunsu cuccukowa da ƙwalla suka yi jin irin bazatan da mahaifiyar tasu ta yi. Abba Babba shi kanshi maganar Umman ta yi mugun. Abba Babba shi kanshi maganar Umman ta yi mugun bashi mamaki. Ta wani fannin kuma a take ji kimar tana da duwa a zuciyar shi, ko ba komai bata kunyata shi ba. A hankali mama ta maida kanta ga ya Faruk da ke gefe yayi faldin hannayen shi ga ƙirji. A fakaice ta yi mishi jinjina da hannunta dan ta san ba aikin kowa ba ne in ba shi ba. Duba da sanin kafaffan hali irin na Umma Babba. Mumtaz kan banda raba idanu babu abin da take, dan ita har ga Allah bata yarda da abin da Umma Babban ta ce ba. Hajiya Umma Karama kuwa kirikiri zaka hango rashin nutsuwa a tattare da ita, ga uwar zufa da take ta fama gogewa a fuskarta. Gogo Safiya ta gyara zama duk da ita ma mamakin ne kwance a fuskarta, ta ce to sai mu yi wa Ubangiji godiya, na san yadda nake cikin bazata haka kowa yake anan. Ta mai da kallonta ga Umma Babba da har yanzu kafarta ɗaya na kan ɗaya ta ce kin kyauta ƙwarai da gaske Hajiya Nabila, haka ake son babba ya kasance kullum cikin fahimta da fawwala ma Ubangiji komai. Wallahi dole mu faɗa kin mana bazata, Allah ya yi riko da hannayenku wajen riƙe amana. Da amin ko ya amsa fuskar kowa da fara'a da annuri banda Uncle Abbas da ya yi mutuwar zaune tun da ya ji furucin Umma Babba. Ga Tike da ya gama kullin shi shi ma zaune. Idanuwan nan kamar za su faɗo ƙasa saboda muguwar harara da yake aika wa ya Faru. Cike da farin ciki Uncle Kasim ya ce magana ta ƙare, an jima sai a sada ta ga ɗakin mijinta. Ba wanda ya ankare sai ji suka yi Tike ya ce wallahi da sake. Babu wanda kuma ya isa ya sake titsiye ni ya ce na saki matata, alhalin wadda ake jira a ji ta botsare bata botsare ba. A firgice Umma Karama ta dafe bakinta. Uncle Abbas kuwa cikin zafin nama ya soke ma Tike tagwayen maruka cikin tsananin fushi mai haɗe da tsoro ya ce baka da hankali ne Tike, iyayenka na magana kana magana, ko dai ka je ka sha abin da ke maka sake-sake a cikin ranka ne. Umma Karama na ganin haka kowa ya koma kan Tike ta samu ta saɗaɗa ta bar falon ta nufi ɗakinta. Abba Babba da ya fi kowa zafi shi ma ya ce ku rabu da shi, maimaita abin da ka ce Tukur. Kunkuni ya hauyi ya kasa magana, tsintsinkewa kawai zuciyar Uncle Abbas ke karan farko da tsoro mai tsanani ya kama shi. Tsawar da Abba Babba ya daka mishi ya sa shi faɗin ina nufin nima an so min tawa matar tunda kowa ana magana shi amma an yi shiru da tawa. A kusan tare Umma Karama da ke laɓe suka sauke ajiyar zuciya ita da Uncle Abbas da ya silale ya koma ya zauna. Sai dai abin da basu sani ba shine ba ƙaramin yaro kaf a falon. Maganar Tike ta farko a bar tunani ce a ƙwaƙwalwa. Yadda Umma Babba ta zauna tana fasa maganar a kanta abin sai ya baka mamaki. Daga haka dai iyayen maza suka salami kowa ya rage sai su kaɗai sai kuma Gogo Safiya. Ba ƙaramin mamaki Umma Babba ta shiga ba ganin yadda manyan 'ya'yan nata ke murna, masu raguwar zuciya daga cikin su har da kuka. Nan ma zuciyarta ta sake yin sanyi. A nan falonta ta bar su su duka ta shige bedroom. Sai da ta kulle ƙofar tukun ta zauna tana sake fasa maganganun da Tike yayi. Can da ta gama fasata ta kuma ɗauko maganar da ya Faruk ya yi mata a ɗazu ta haɗa, sai ta ga abin ya bata ma'ana ɗaya. Ta jima sosai a zaune tana nazari har lokaci ya ja bata sani ba. Daga ƙarshe a bayyane ta ce tabbas akwai lauje cikin naɗi a maganar shi. Abba Ƙarami ne ya amshi maganar Tike da niyyar gobe zai kira aminin nashi ya sanar mishi da za su zo su ɗauki amarya Sakina. Da wannan maganar ta Abba Ƙarami aka rufe taron bayan faɗa mai zafi da Abba Babba ya yi masa. Umma Karama da ta shiga ɗaki waya ta ɗauka ta kira Uncle Junaid da shi ma jarabar maman Sakina ta sa ya kulle kanshi a ɗaki. Jiki na rawa Umma Karama ta ce wallahi Junaid asirin mu na gab da tonuwa. Ni dai na kasa sukuni gaskiya, ku kira malam ku sa shi ya rufe mana bakin kowa gudun jin kunya. Shiru Uncle Junaid yayi kafin ya ce baya ɗaukan wayata. Daga jiya zuwa yau tuntuni na so ya rufe min bakin Sakina da mahaifiyarta kafin mu samo bakin zaren. Dogon tsaki Uncle Junaid ya ja sannan ya ce duk wannan wawan ne da ya sako mana ɗan shi a tafiya. Wallahi ba dan ya sako sakaran ɗan shi ba da babu yadda za a yi mu rinka shiga tashin hankalin da zai sa har a farga da yanayin da mutum ke ciki. Still gabanta na faɗuwa ta ce ku yi magana da Abbas ɗin. Ku yi magana da Abbas ɗin dai. Shi ya kwatanta kiran shi, in ma bai ɗauka ba dole a je a same shi a daren nan, kar wankin hula ya kai mu inda ba mu yi tsammani ba Junaid. Daga can Uncle Junaid ya ce bari na yi trying shi. Kirikiri Uncle Abbas na ganin call ɗin Uncle Junaid ya ki ɗagawa, haka ya ƙaraci kiran shi har ya haƙura. Har ranar bayan tashi daga zaman da aka yi a falon Abba Babba, ya Faruk ya ɗauki maganin da ya amso daga wajen Alaramma ya nufi sashin mama. Ta can ƙofar baya ya shiga har sama ya haura. A falo ya iske maman da Gwaggo Safiya sai Inna Hasu da su kaɗai ne suka yi saura a 'yan biki. Zama ya suka gaisa da Inna Hasu, ita ce dama ba su gaisa ba tukun ya matsa kusa da mama yayi ƙasa da murya ya ce mama na karɓo maganin tun ɗazu, ya kamata ta sha kar ta yi wasa da shi kamar wancan.
Hankali kwance mama ta ce, "Shiga, tana ɗakinta." Ɗan jim ya yi kaɗan kafin ya miƙe ya nufi ƙofar da za ta sada shi da ɗakin nata. Mumtaz na kwance ta kifa cikinta a kan gado. Daga ita sai ƙaramin baƙin wando da bai wuce tsakiyar cinyarta ba, sai vest fara ƙal da bata ƙarasa rufe mata cibiya ba. Ga gashinta da ya sha gyaran biki ta baje shi yadda take kwance, haka shi ma ya bi lafiyar filan shi ma. Kusan rabi ya rufe mata fuska. Wayar Gwaggo Safiya ce a hannunta ta kuke sai typing message take. Gaba ɗaya hankalinta da nutsuwarta yana kan wayar. Baka jin ƙarar komai a ɗakin sai na madannan waya. Ya faru ya turo ƙofa ya shigo, bakin shi ɗauke da sallamar da ba ta kai ga fitowa ba ta koma inda take. Tun da ya shigo ya kame a wajen kamar wanda aka dasa. Gaba ɗaya bugun zuciyar shi ya sauya daga yadda take, ta koma bugawa da sauri da sauri. Yadda yake a tsayen nan babu wani abu da ke motsi a jikin shi sai idanuwan shi da ke bin ko ina da ina na jikinta da kallo. Sai da ya gama ƙare mata kallo ya saɗaɗa a hankali ya kai hannu ya fisge wayar da ke hannunta. A firgice ta ce, "Wayyo Allah na!" Tana waigowa da sauri tana ganin waye a tsaye ta miƙe a guje ta sauka daga kan gadon ta ɓoye a bayan abin saƙale jakunkuna ta tsaya. Pat pat haka ƙirjinta ke duka. Leƙo da kanta ta yi ta ga ita yake kallo ko me. Ga mamakin ta gaba ɗaya hankalin shi na kan sikirin ɗin wayar da ya fisge daga hannunta. Da sauri ta dafe ƙirjin tunowa da ta yi Khalid fa take rubuta masa sako. Ai ko mancewa ta yi da kayan da ta saka. Ta fito da sauri ta yi za ta karɓe wayar. Cikin zafin nama ya damƙe ta da hannun shi ɗaya sannan ya ci gaba da karanta dogon saƙon da ta rubuta ma Khalid ɗin. Wutsil wutsil ta hauyi tana son kwacewa daga riƙon da ya yi mata. Sai da ya gama karancewa tsaf tukun ya maido da idon shi kanta. Jinjina kai yayi haɗe da ɗaga gira. Ɗaya ya ce, "Oh, ashe har haddace number guntun can kika." Zumbura baki ta sannan ta ce, "Akwai number ɗin ai a waya." Ɗalle mata baki yayi da ɗayan hannun sannan ya ce, "Dan akwai number a waya shine ya baki damar yin magana da shi?" Banza ta yi da shi. Jinta ya shiru ya sa ya saki matse ta sannan ya ja kumatunta da ɗan ƙarfi ya ce, "Kin mance akwai auren wani akan ki ko?" Nan ma shiru ta yi kwalkwal da ido kamar mai shirin yin kuka sannan ta ce, "Haƙuri na bashi kuma na gaya mishi ni ba fasika bace, bayan sata babu wani abin da nake wanda bai dace ba." Nan da nan magana da ta yi yasa ya ji wani iri haɗe da tausayinta na daɗa kama shi. A hankali ya samu gefen gadonta ya zauna sannan ya janyo ta ta zauna akan cinyar shi. Sai da ya ɗauki mintoci kafin ya ce, "Daga yau, daga rana irin ta yau bana son na kuma jin kin ce kina sata, kuma kar na sake gano ko da wasa kin sake ɗaukar waya da sunan zaki ma wani wawa da bai cancanci sanin ki ba sam message, ki rabu da kowa." Robar maganin da ya shigo da ita ya ɗauko da kanshi ya buɗe murfin ya kai maganin bakinta. Gintse baki ta ta ki buɗe, ware mata manyan idanun shi na gado ya sannan ya ce, "Buɗe bakin ki sha." Duk da ɓata ran da take haka ta buɗe ya tuttula mata shi sai da ya tabbatar da ta sha ya kai adadin da ya dace tukun ya cire ya kulle. Jiki a sanye ya ce, "Da izinin Ubangiji kin bar ƙara sha'awar kayan kowa daga yau." Gaba ɗaya kunya ta rufe ta. Hannayen shi na ta zagaye a bayanta kusan mintoci kafin ya sake cewa, "Gaya min abun wa da wa kika ɗauka, kuma in kin ɗauka me kike yi da shi?" Shiru dai kanta a ƙasa duk a takure take jin kanta. Sai da ya sake maimaita tambayar tukun ta ce, "Tsaya in saka kaya to." Buɗe idon shi yayi sosai akan ta kafin ya ce, "Wannan su ba kaya ba ne?" Banza ta yi da shi ta miƙe daga jikin shi. Shi kam bai ma da energy da zai iya hana ta tashi. Yana kallon ta ɗauko zumbuɗeɗen hijabi ta saka sannan ta koma kan stool ɗin gaban madubi ta zauna. Gyara zama ya ɗan kishingiɗa a gefen gadon sannan ya ce, "Ina jin ki, gaya min." Kanta a ƙasa ta ce, "Agogunan abba na fi ɗauka, sai na wani malamin mu guda ɗaya, sai agogon Khalid da abun hannun maman shi, sai carbin Umma babba, sai kuma naka agogon." Tana gama faɗa ta sar da kanta ƙasa. Tashi zaune ya ce, "Me yasa abin maza kawai kika fi ɗauka?" Jiki a sanye ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ɗaga kai a ƙasar ran shi ya ce, "Shi ma wannan akwai lauje cikin naɗin kenan." Bayan ɗan shirin da ya yi can ya ce, "To me kike da su in kin ɗauka?" Still kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "Ba abin da nake da su, ajiyewa kawai nake." Bata gama maganar ba ta tashi daga inda take zaune ta buɗe wata jaka madaidaiciya ta miƙa mishi. Ba musu ya karɓa ya duba a hankali ta ce, "Na baka naka, yanzu agogon Khalid da na malamanmu sai kuma na abbana ne kawai a cikin nan." Hannu ya saka ya ciro carbin Umma kafin ya ce komi ta yi sauri ta ce, "Sai kuma carbin Umma babba." Kallon carbin yayi yana tuna sanda ya gan shi ya faɗo daga jikinta. Gyaɗa kai yayi ya miƙa mata jakar, "Ungo, ajiye zuwa gobe in na zo kawo maki maganinki sai in tafi da su." Gyaɗa kai ta ɗaukan maganin ya nufi ƙofa. Jiki a sanye ta bi bayan shi da kallo, kallo mai ma'anoni da dama. Gab da zai fita ya waigo karab suka haɗa idanu. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa, murmushi yayi ya ce, "Na fi wancan guntun kyau ko?"
Sai da ya Faruk ya jera kwana 4 cif sai bayan isha zai zo da kanshi ya ba mu Mumtaz maganinta.
A kwana 4 nan shaƙuwar da ita kanta bata san ta yaya hakan ya faru ba ta shiga tsakaninsu.
Bayan sati ɗaya tsaf an gama gyara gidan Ya Faruk inda Mumtaz za ta zauna. Haɗaɗɗun kuma tsadaddun kayan ɗaki Abba Ƙarami ya zuba wa Mumtaz tun da ya ji labarin abin da dangin Khalid suka ce game da kayan. Da kanshi ya ce a rabu da su, kar wanda ya sake bin su. 'Yan tsirarin dangin mama da kuma su Yaya Sahiba ne suka je aka yi jeren sabbin kayan da aka siya. Duk wanda ka gani a gidan kasan ɗan uwa ne, duk wasu bare sun jima da tafiya. Da yamma wajen ƙarfe 5 saura Ya Faruk ya nufi gidan da a yanzu can Mus'ab ke zama. Da keys ɗin shi ya buɗe gidan ya shiga. Sai da ya ƙare wa dattijon da ke ɗaure a tsakiyar falon kallo sannan ya zauna a kujerar da ke kallon shi. Da ƙyar dattijon ya ɗago kai ya kalli Yaya Faruk sannan ya maida kanshi ƙasa. Ya Faruk bai ce mishi komai ba sai ma wayar shi da ya kara a kunne. Shirin da bai wuce saƙon ba yayi kafin ya ce, "Uncle Kasim, ka shigo layin ne?" Daga can ya ce, "Ina daidai gidan." Fitowar Mus'ab daga cikin bedroom kenan Ya Faruk ya ce, "Bari na shigo da Uncle Kasim." Zama Mus'ab yayi ya ce, "To." A nan waje Uncle Kasim yayi fakin tukun ya biyo bayan Ya Faruk, tambayoyi fal cikin bakinsa. Yana saka kafar shi a falon ya tsaya cak yana kallon Mus'ab da ya tara kasumba a fuska. Raba kallon shi ya kalli Mus'ab da murmushi ya ki barin fuskar shi sannan ya kalli dattijon da yake a ɗaure a ƙasa tukun. Ya mai da kallon shi ga Ya Faruk da ya sha baƙin gilashi, fuskar nan a murtuke. Ƙarasowa ya a hankali, idon shi akan Mus'ab ya ce, "Mus'ab, yaushe ka dawo?" Kai tsaye Ya Faruk ya ce, "Ba inda ya je uncle, yana nan." Da mamaki Uncle Kasim ya maimaita, "Yana nan fa kace?" Bai jira amsar su ba ya sake nuna mutumin da ke ɗaure ya ce, "Shi kuma waye wannan kuka ɗaure shi haka?" Ya Faruk ya ce, "Calm down Uncle Kasim, dalilin zuwan ka nan kenan." Bai sake cewa komai ba sai waje da ya samu ya ɗosana ya zauna, dan Ya Faruk da Mus'ab sun fara bashi tsoro. Gyaran murya Ya Faruk ya fara bashi labarin komai A to Z sannan ya nuna mutumin nan ya ce, "Shine tun shekaran jiya muka je na ɗauko bokan nasu na kawo shi nan." Duk yadda zuciyar Uncle Kasim take da dakiya sai gashi zaune dirshan yana kuka da idanuwan shi. Kuka har da majina jin kalar cin amana da ɗan uwan shi da kuma matar ɗan uwan shi suka ƙulla. Cikin su babu wanda ya lallashe shi dan abin ayi kuka ne ga duk wanda ya ji labarin cin amana nan. Uncle Kasim ya fi awa ɗaya kafin ya dawo normal. Ya yi shiru ya zabga tagumi yana kallon mutumin da ya shirya dukkan tuggun. Murya a dishe ya ce, "All this while me yasa kuka bar abun a tsakaninku ba ku fallasa maƙiyan Allah ba?" Haɗiye miyau mai ɗaci Ya Faruk ya sannan ya ce, "Uncle Kasim, in baka iya kama ɓarawo ba to shi sai ya kama ka." Yaya Faruk bai gama rufe bakin shi ba wayar bokan ta yi ringing a karo na ba adadi. Kallon wayar suka yi dukkaninsu sannan Ya Faruk ya ce, "Calls ɗinsu ya fi 300 daga shekaran jiya zuwa yanzu." Cike da ɓacin rai Uncle Kasim ya ce, "Ba amfanin hakan, so nake kawai yanzu ku tashi mu je gida a yi wacce za a yi kawai." Karkaɗa kai Ya Faruk ya yi sannan ya ce, "Akwai abin da ban ƙarasa ba kuma yanzu zan kammala shi kafin mu dangane da gidan." Shiru kawai Uncle Kasim ya dan abin ya fi ƙarfin kanshi gaba ɗaya. Juyawa saitin bokan Ya Faruk ya rufe ido ya tsinka masa mari mai shiga jiki kafin ya ce, "Ka haddace abin da na ce ka gaya musu ko na sake maimaita maka, maƙiyin Allah?" Cikin rawar murya ta irin wanda ya sha wuyar nan ya ce, "Wallahi na haddace ranka ya daɗe." Da kanshi ya janyo wayar bokan ya dialing number ɗin Uncle Abbas. Tsit falon ya ringing ɗaya kamar dama suna akan wayar Uncle Abbas ya ɗaga. Daga jin muryarsa zaka san a kiɗime yake. "Haba malam, haba malam, ina ka shiga tsawon kwanakin nan? Muna neman ka amma baka amsa wayar mu." Cikin ƙarfin hali bokan ya ce, "Ina wani aiki ne, ba gashi na kira da kaina ba." Kamar mai in'ina Uncle Abbas ya ce, "Dukkanmu ga mu a waje ɗaya, rikici na neman ɓarkewa a tsakaninmu. In hakan ta kasance asirinmu ya gama tonuwa malam." Buɗe mishi manyan idanun shi ya yi mashi alama da ido. Bokan ya ce, "Kuna ji na dukkanku?" A tare su uku suka haɗa baki wajen faɗin, "Eh malam." Ya ɗora da, "Abin da nake so da ku shine ku tabbatar da an kai yarinyar nan komin dare ɗakinta. Rufe bakin kowa da kuka ce na yi to na yi. Kai ta ɗakinta shine rufar bakin kowa, daga nan ku bar min komai, babu wanda ya isa ya ga bayan ku. Kuma takardun kamfanin da na yi muku alƙawarin cewa da kanshi zai tabbatar da cewa ba mallakinsa ba ne shi kaɗai. Akwai saka hannun jarin ku a ciki, zai tabbata shi ma a daren gobe. Amma sharaɗin shine ku kai yarinyar nan kafin gobe." Yana gama faɗin haka Ya Faruk ya gintsewar haɗe da talle ƙeyar maƙiyin Allah. Da ƙarfi Uncle Kasim ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ya sake kaɗa kai ya ce, "Mutum da dukiyarsa, halalinsa, guminsa, amma suke son ganin bayan shi." Tsuru-tsuru suka yi gaba ɗayan. Maganar tarewar Sakina sam Uncle Junaid bai so ba, amma jin kalaman bokan nasu na ƙarshe ya sa ya ji ran shi ya yi fari. Uncle Abbas da Umma Ƙarama daman Uncle Junaid ne matsalar su. Suna jin ya ce na yarda ta tare ɗin, Umma Ƙarama ta daka wani uban tsalle kamar ƙaramar yarinya ta rungume Uncle Abbas da shi ma dariyar cin nasara da suke tunanin sun samu yake. Wa iyazu billah. A take Umma Ƙarama ta bar wajen ta nufi gida. Uncle Junaid ma ya nufi nashi gidan da ya zama kamar gidan mutuwa a 'yan kwana biyun nan.
A yadda suka rabu dama Uncle Junaid zai kira Abba Babba da kanshi ya sanar da shi tarewar Sakinar a yau. Ai kuwa hakan ta kasance, ko gida bai kai ga shiga ba ya kira Abba. A mutunce suka gaisa, ya yi masa bayanin komai. Abba ya so ya ja maganar, amma Uncle Junaid ya fahimtar da shi amfanin yin hakan tuntuni. A take Abba Babba ya yarda, suka yi sallama, sannan ya kira Abba Ƙarami ya sanar da shi. Tukun ya kira Uncle Abbas da dama call ɗin yake jira, sannan ya kira Uncle Kasim shi ma, su ma da suke zaune suna jiran kiran. Sanda Uncle Kasim ya ga kiran Abba Babba kuma ya ji akan maganar da ya kira, abin ya sake bashi mamaki ainu. Murmushi ya faru ke jin komi na zuwa musu da sauƙi tike. Sanda Uncle Abbas ya kira shi ya sanar da shi tarewar Sakina a yau ɗin nan, haka yayi ta birgima yana murna kamar wani ƙaramin yaro. A take Uncle Kasim ya ce, yanzun nan zan sa a zo a yi shara da goge-goge tun da gidan sabo ne, babu abin da ya yi. Cike da
Duk arzikinka, duk ɗaukakarka, duk iliminka, kowaye kai, akwai ƙaddarar da ba za ka iya kauce mata ba. Ɗagawa da izgilanci da nuna isa na tare da izzar mulki. Azal.
Zahiri a wannan littafin za ku ilmantu sannan kuma za ku nishaɗantu.
Azal.
Azal ya yi daban da wanda kuka saba sauraro.
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin. Kai, ya haɗu sosai.
Kai, ya haɗu sosai.
Azal.
Azal.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share.